Kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama.
Ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi na waɗanda za su shiga aljanna babu uquba babu hisabi, ya Allah muna roƙo ka sa mu a ciki. Ji tsoron Allah, musamman irin waɗannan masu zafin kai. Lallai ne, lallai ne, lallai ne ku nemi alaƙa da malamai, ku je ku dinga yin karatu a gurinsu.
Duk irin dambarwar da aka yi da al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dambarwa ce akan neman taimakon Annabi a nan gidan duniya bayan manzon Allah ya yi wafati. Amma Dr. Husaini, kowa ya san waye Dr. Husaini, ɗaya ne daga cikin masu ikirarin ilimi wanda ya shara a social media a farko da yaɗa aƙidar faira da fifita Sheikh Ibrahim Inyas akan kowa. Lokaci guda ya canjin sheƙa, ya ce ya koma Ahlus Sunna. Sai dai da ya fara da'awar sunna ya ɗauko abin da zafi sama da yanda da yawa daga cikin Ahlus sunna suke, musamman ahalin istiqama da ilimi. Yakan tafi akan ɗauko wasu mas'aloli masu zafi waɗanda aka yi saɓani a kansu, kuma muhaƙiƙun cikin malamai suka rushe wannan fahimtar galibi, shi kuma sai ya riƙe ta ƙanƙam, sai ya ce wannan ita ce fahimtarsa, yana mata nidali, yana mata difa'i dare da rana. Akan wannan aka san Dr. Hussaini. Sai dai Dr. Hussaini ɗin ta fuskar fatawoyin addini da kutsa cikin rikicin malamai ba a jin ambatansa sosai. Galibi ya fi shahara in yi magana akan 'yan TikTok ko 'yan fina-finan Hausa. Rikicinsa da wata wacce yake kiranta da suna mai bakin jaba sananne ne, shahararre ne a social media. To yanzu kuma ga wani aiki gagarumi Dr. Hussainin ya baro, inda tuni malamai suka fare masa martani, shine kirarinsa na cewa shi fa kada Allah ya kai shi yanayin da zai iya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka dai maganganunsa suna ishara da cewa ya rushe batun ceto a nan duniya da ranar gobe alkiyama, wanda hakan ya saba wa aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Al-Imam Az-Zahabi alaihi rahmatullah yana da littafi mai suna Ithbatu Shafa'a, tabbatar da ceto. Ya kawo hadisai burjik daga Annabi, hadisai marfu'ai da hadisai daga tabi'ai da sahabbai, wato mawqufai, wanda suke tabbatar da ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana mai raddi ga Mu'tazilawa waɗanda suke ikirarin cewa Annabi ba zai yi ceto ba, babu wani ceto ranar gobe alƙiyama. Sun gina wannan ne akan ɓatacciyar aƙidar su ta tabbatar da mai zunubi a wutar jahannama. Kamar ka ce Dr. Hussein ya je ya tabannin waccan aƙida ne ta Mu'tazila. Malam Anas Idris Muhammad, shaharar malamin sunna wanda ya shahara wajen zare takobi akan yan bid'a tare da rushe ƙaryayyakin makaryata, wanda Allah ya bashi karbuwa a lokacin da yake isar da sako musamman kan abin da ya shafi aqida, ya zare takobin martani akan Dr. Husaini. Yana mai mamaki game da yadda Dr. Husaini ya iya tsaurin kai yayi wannan magana wacce ta ma ci karo da abin da Dr. Idris ya faɗi wanda aka yi ta cece kuce. Domin Dr. Idris, kamar da muka faɗa, ya ce a nan gidan duniya ne ba a neman taimakon kowa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi sai Allah, amma a ranar gobe alƙiyama duka muna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya cece mu. Babu wanda zai tsaya gaban Allah ranar gobe alƙiyama face yana ƙarƙashin cetonsa ne sallallahu alaihi wasallam. Ceto mai girma da Annabi zai kafin ceto mafi girma wanda Allah kuma zai yi na tseratar da wasu da suke sun shiga wutar jahannama, ƙarshe shigar da su aljanna. Ceto nau'i nau'i ne kamar da yake a cikin wancan littafi na al-Imam Zahabi, daga ciki har da ceto da ya tabbata a gidan aljanna na daga darajar wasu mutane da ba su kai wani matsayi ba su ƙara matsayi a gidan aljanna, da sauran bayanai da in ka koma cikin wancan littafi za ka gani. Kada in cika ko da surutu, baran saka muku martanin a Sheikh Anas Idris Muhammad hafizahullah.
Kar ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mai yin wannan magana bai san wane ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wallahi ba dan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yafe ƙaraminsa da babbansa ba, mai maganan nan bai cancanta a bashi amsa ba. Sai dai kawai duba da maslaha ta waɗanda la'alla sautinsa zai iya kaiwa zuwa gare su, kuma abin ya shafi manzon Allah, kuma su zaci abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne ko ilimi ne, ba dan wannan maslahar ba, wannan da ba za a bashi amsa ba. Amma ɗan uwa mai albarka, ko da baka san komai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai saninka da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi a matsayin zati ƙwaya ɗaya tak da Allah i rantsuwa da rayuwarsa. Allah i kalli manzon Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Wannan kaɗai ya isa ka gane wata babbar shaksiya ce da ake neman kowa ya lazumci ladabi lokacin da zai ambace ta. Allah tabaraka wa ta'ala da zai ambaci ɗabi'un manzon Allah ya nuna girman su sai da i rantsuwa.
Ya goya da inna ta taukidi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya rantse, ya ce na rantse da zati na, kai ɗin nan ya kai wannan babban bawa na Annabi Muhammad, kana bisa kan tadodi da ɗabi'u da suke masu girma. Ya kamata ku kai ma ka lazumci girmamawa lokacin da zaka ambace shi. Maganar da ike yi wannan bawan Allah abin tausayi akan cewa baya fatan ya kai ga matsayin da zai buƙaci ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, wannan babu shakka akwai takaici a cikin wannan magana. Amma mu sani yan uwa masu albarka cewa ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dacewa da shi yana daga cikin mafiya girman gamdakatar da Allah Tabaraka wa ta'ala tanadinsa ga halittunsa. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama in za ka yi magana akan cetonsa, kana buƙatar kama san shin ceton da manzon Allah zai ran alkiyama kala nawa ne. Suna nan kashi-kashi. Ceto na farko mafi girma shine a shafa'atul uzma, ceton da hatta annabawa da manzanni suna buƙatarsa. Dan za a je gurin annabi wane, annabi wane, annabi wane, duk su ce ba za su iya ba, sai gurinsa za a je. Shi kadai ne zai yi wannan alfarma ya nemi wannan ceto, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar domin a je a yi hisabi. Kai ka ce baka buƙata, ya za a yi da kai kenan? Annabi ne zai je yayi, kai kuma ka ce baka bukatarsa. Idan aka je aka gama hisabi baki ɗaya, tutiyar mu da buƙatar mu da burin mu shine mu gama a cikin aljanna. To ita ma aljanna ɗungurungun ba za a buɗe ta ba sai manzon Allah ya nemi alfarmar a buɗe. Shine ya zo a cikin hadisi, Annabi sallama zai kwankwasa aljannar, mai gadin aljanna zai ce waye yake bugawa? Sai ya ce Muhammadu. Ce shugabanka ne Annabi Muhammadu, shi yake buga ƙofa. Sai mai gadin aljanna ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Ya ce umarnin da Allah ibani kenan, ya ce kada na buɗe wa wani ƙofar aljanna gabaninka, kai zan fara buɗe wa ka shiga. Sannan aka buɗe, sannan mutane samu damar shiga. To aljannar da kake fatan da ka je alkiyama a yi maka hisabi ka shiga cikinta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne zai jagoranci buɗe ta. Ka ce baka buƙata. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nema musu alfarma a gurin Allah, za su shiga aljanna, ana zuwa farfajiyar alkiyama babu uquba babu hisabi. Su ko hisabi ma ba za a musu ba, ba za a musu uquba ba, ana zuwa aljanna za su shiga. Shine aka nuna mana samfur da Ukasha ibn al-Mihsan da ya manzo Allah ibada labari ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya ce anta minhum. Aka masa alfarma aka ce kana ciki. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai musu alfarma, zai nemi alfarma a bashi dama su shiga aljanna babu uquba babu hisabi. Baka san Allah yi maka wannan? Baka san Allah yi maka wannan? Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai musu alfarma sun shiga aljannar ma daga class 1, Annabi zai musu alfarma za a ƙara musu matsayi. Wani yana ajin ƙasa, Annabi sallama zai nemi alfarma za a ɗago shi sama. Wanda wannan nau'in ceton shine wanda ma malamai suke saɓani akan cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne kadai yake banta da wannan, ko kuma wasunsa sun yi tarayya da shi a ciki. Wasu suka ce akwai wanda sun yi tarayya da Annabi alaihi salam a cikin irin wannan ceto, kaman Alqur'ani, shi ma yana da wannan miza. Za a ce ka karanta abin da ka sani na Alkur'ani, ka kiyaye shi a gidan duniya kake karantawa, ƙarshen inda za ka tike shi ne ƙarshen abin da kake karantawa a gidan duniya na Alkur'ani. To suka ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma Alkur'ani yana da wannan da makamantansu. Wannan duka suna daga cikin ceton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai. Kafin a zo kan waɗanda sun cancanta shiga wuta ma, Annabi alaihi salatu wasallam zai musu alfarma su ki shiga. Kafin a zo maganar waɗanda da zunubinsu da aikin alkhairinsu suka yi daidai wa daidai, suka yi kunnen doki, Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma zai nemi alfarma, za a ɗaga musu kafa, su ma za su tafi aljanna. Ka san a ina kake a cikin waɗannan duka? In baka buƙata a shafa'atul uzma, baka buƙatar shiga aljanna. In baka buƙatar shiga aljanna, baka son a shiga da kai aljanna babu hukuma babu hisabi, wayannan duka manzon Allah ne kadai yake banta da su. Saboda haka Annabi Muhammad ba maganar wasa ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba maganar wasa ba ne. Kuma shi mai yin wannan magana yana da kyau mu sani, yan uwa masu albarka, cewa asalinsa ɗan ɗariƙa ne. Ɗan ɗariƙa ne. Rana ɗaya ce kawai ya zama Ahlus sunna. To kuma kawai daga rana ɗaya ka ce ka zama Ahlus sunna, kuma kawai sai ka zama malami. Sai ka yi haƙuri, ka nemi malaman sunna, ka lazumce su, ka koyi ilimi, ka san manhajin sunna, ka san littattafan sunna, ka san ilimin sunna, ka san tarbiyyar Ahlus sunna, ka je ka lazumci malamai.
Amma mujarradin kana ɗariƙa kawai ka ce ka koma sunna da zafin kai, wannan kaɗai bai wadatar ba, dole sai ka yi karatu. Kuma karatu dole sai ka je gurin malamai. Kai kaɗai a cikin ɗaki da littafi ba za ka yi karatu ba, ɓata za ka yi, ɓata za ka yi. Kuma babu wani tauhidi da wai gurin tabbatar da shi a ce wai sai an yakushi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan a tabbatar da shi. Wanda irin wannan shine abin da malamai, Allah ya ƙara musu albarka, suke ta bayani akan cewa a dinga tsaftace harshe, a kiyaye harshe, a dinga ladabtar da harshe, ana lankwasa shi lokacin da za a ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu su ji haushi, wasu su ji fushi, wasu su ce an ce da su ba sa son Annabi, wasu su ce kaza, kuma duk ba haka ba ne, duk gudun shiga irin wannan ramin ne. Ni ban ga riba a cikin maganar da za ta zama mutum in ka faɗe ta za a ji kaikayi game da ma'aikin Allah ba. Babu, babu, musamman magana irin wannan wacce gabaki ɗaya da samanta da ƙasanta, gefanta biyu da gabaki ɗayanta babu ƙanshin ilimi ko hankali a cikinta. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, ba mu da abin ƙauna sama da manzon Allah, kuma ba mu da wanda muke girmamawa kuma muke fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu amfana da cetonsa sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka mu muna maraba da ceton manzon Allah. Ash-shafa'atul uzma, wannan dama annabawa ma suna cikinta. Ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi na waɗanda za su shiga aljanna babu huquba babu hisabi, ya Allah muna roƙo ka sa mu a ciki. Ceton waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai karɓa a cikin aljanna, waɗanda zai ƙara ɗaga matsayinsu daga matsayin ƙasa su ƙara harbawa sama, ya Allah ka sa mu a ciki. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, musamman irin waɗannan masu zafin kai. Ku ji tsoron Allah. Ba a kore muku dukkanin alkhairi a ce ba ku da alkhairi ko kaza, amma lallai lallai ne, lallai ne, lallai ne ku nemi alaka da malamai, ku je ku dinga yin karatu a gurinsu. Ku daina takaituwa da iya abin da kuke karantawa la'alla a littafi ko kuke ji a gurin waɗansu, ba tare da kulla alaka da malamai don su tace muku abin da yake mai kyau da mara kyau ba. Wannan kusan shi ne a taƙaice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayi da martaba a gurinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.